Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na tunasarwa da faɗakarwa na watan Ramadan, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan TV namu mai albarka, kuma wannan shine haɗuwanmu da ku na 16 kamar yadda yake a jeren giyan shirin. A yau na zo muku ne game da wani abu da ya shafi sadar da zumunci a watan Ramadan. So da yawa idan aka shiga watan Ramadan, mutane sukan samu shagulgula da yawa na rayuwa wanda kan mantar da su game da abin da ya shafi haƙƙin 'yan uwansu na jini wanda Allah ya haɗa alaƙa tsakaninsu. So da yawa wani lokacin mukan je har mu wuce iyaka a wasu abubuwa don ganin mun yalwata ma kanmu, alhalin a lokaci guda akwai 'yan uwanmu na jini waɗanda abincin da za su ci ma a watan Ramadan gagaransu yake yi, musamman a irin wannan lokaci da wata ya raba, muka kai kwanaki kusan 10 wani abu a watan Ramadan. Da yawa yanzu hankalin mutane ya koma batun hada-hada da shirye-shiryen yadda kuma za su fita kunya na sallah, abin da ya shafi ɗinkunan 'ya'ya da makamantansu. Yawanci 'yan uwanmu ko al'ummar musulmi baki ɗaya a farkon watan Ramadan sukan samu gudunmuwa da taimako na al'ummomi daban-daban. Wani ma baya kyauta sai a Ramadan, ko mu ce wani idan Ramadan ta zo ya fi yawaita kyauta saboda ya taimaka ma wasu. Wannan ke sa galibi a farkon watan zaka ga har wanda yake cikin kunci yakan ɗan samu walwala a cikin rayuwarsa na abin da yake iya ci ya sa a bakin salati. Amma daga lokacin da watan ya shiga irin waɗannan kwanaki aka zurfafa ciki, to lallai akan samu tagayyara a cikin rayuwar wasu. Kuma kar mu manta, a cikin 'yan uwanmu akwai nau'in mutanen da saboda kamewa da Allah ya yi musu ba ma za su iya buɗe baki su roƙe ka ba. Akwai wanda suke da wannan, wasu kuma yanayi kan tursasa su har su kai ga sai sun nema ɗin. To mafi dacewa a gare ka ɗan uwana musulmi shine idan Allah ta'ala ya sa kana da dama ko mun ƙanƙantansa, saboda dama iri-iri ne. Wani Allah ta'ala kan yalwata mishi, la'alla kai mai saurare na Allah ya baka yalwan arzikin da zaka iya ma ɗaruruwa ko dubunnan mutane ka taimaka musu. Idan kana cikin irin waɗannan mutane, to daga cikin mutanen da ya kamata ka fara duba su ne mutanen da zumunci ya haɗa ku. Domin Allah ta'ala yana cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku domin sa, don Allah wane yi min kaza, don Allah wane taimaka min da kaza. Kamar yadda za ku ji tsoron Allah wurin cewa kuna neman aljanna wurinsa da tsoron kuɓuta da fatan kuɓuta daga wuta, kamar haka ku ji tsoron yanke zumunci. Yana daga cikin sadar da zumunci ka binciki ɗan uwanka daga kwana biyu baka ji ɗuriyarsa ba. Wani ba ma shi da lafiya, kila la'alla ko kuɗin zuwa asibiti a wannan watan ba shi da shi. Ka duba ka ga wani irin taimako za ka yi masa. Kar ka jira har sai ya shiga cikin wani irin yanayi na musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shema a musulunci cewa dukkan dukiyan da aka ciyar da ita ga ɗan uwa na jini, wannan dukiya tana matsayin sadaka ne kuma tana matsayin zumunci. Ina ƙara kwaɗaitarwa ne akan 'yan uwa na jini wanda suke mabukata. Ba lallai ne dole sai su kaɗai ba, da mun yi bayani a baya, amma idan akwai wanda yake cikin tsanani na buƙata, to haƙƙi ne a taimake shi, domin inda Allah ya so sai ya yi shi a wata gida, a wani gidan na daban, wata zuriya ta daban, kai ma ka fito a wata daban, amma sai Allah ya haɗa ku don yana nufin asalin wato ka agaza mishi. Babu laifi idan ya zamto ɗan uwa yana da wadata ko kuma akwai wani wanda ya fi shi buƙata, to wannan sai ya zamto ana iya tsallake ɗan uwa na jini a isar da wannan alkhairin zuwa ga wanda ba shi ba. Duk dai waɗannan bayanai da muke yi, fatanmu shine mu yi irin Ramadanan da za a zo a ce mu shiga aljanna ta kofan azumi, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa a cikin aljanna ko daga cikin nau'ukan aljanna akwai wata ƙofa ta musamman wanda Allah ya ware ta, ana kiranta da suna Arrayyan. Babu wanda za su shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu azumi. Za a rinka kira, ina masu azumi, ina masu azumi. Idan sun shiga, daga nan sai a rufe wannan ƙofa. Dan uwa, wannan shine guziri na a gare ka a fitowa na 16. In Allah da zan dora akan wannan gaba a fitowar mu ta 17. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu huta lafiya, ko in ce mu sha ruwa lafiya, ko barkanmu da shan ruwa.